Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man talaqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi magana akan ɗaya daga cikin sunna na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da yawan mutane muka gafala akan ta. Wannan sunna ita ce yadda ake wanke gawa da yadda ake mata likafani da yadda ake mata sallah. Wannan yakan zama a cikin mutane sai ka ga tsiraru ne ke wannan aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, akan tanaji kayan aiki na wannan aiki kamar haka. Mun da gani almakashi ne nan, sai abin cire gashi, sai ƙaramin almakashi, sannan sai kofi na garin magarya, na'am, garin magarya ne, sannan sai kafur, ma'ana abin da aka sani da kafur da Hausa. Wannan abubuwa su ake tanada lokacin da za a yi wankan gawa. Sannan yana da kyau mutum ya yi amfani da abin rufe fuska, ma'ana abin rufe hanci da baki wanda muka fi sani da face mask. Sannan yana da kyau a samu safar hannu kamar yadda kuke gani. Sannan ga tsumma wannan wanda za a nannaɗe hannu da shi idan an zo yi wa mamaci tsarki kenan, za a yi amfani da shi wurin yi wa mamaci tsarki, za a ɗaura a hannu kamar yadda kuke gani. Sannan sai likafani guda uku kamar yadda muke gani ba. Sannan sai wa'innan ƙyallaye su ne ake ɗaɗɗaure saman likafani da ƙasan shi idan an gama shirya mutum. Na'am, kamar yadda muke gani ga su nan, an tanaji komai kayan aiki cikin tsari. Hatta na gadon da ake ɗora mamacin, idan mun lura za mu ga na zamani ne wanda idan an zuba ruwan zai wuce ƙasa. Sannan sai a wato gauraya ita wannan magarya da ruwa, kamar yadda muke gani ruwan magarya ne nan ake gaurayawa. Sannan sai shi kafur ɗin za a gauraya shi a zuba a ruwa, ya zama ga ruwan magarya ga ruwan kafur a haɗe. Sannan wannan tawul da kuke gani, sai a rufe al'auran mamaci, wato al'aurar da ake ce ma mughallaza, al'aura mughallaza, wanda za a rufe abin da ke tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwarsa, za a rufe. Baya daidai ya zama cewa sanda ake wa mamaci wanka an buɗe al'aurarsa, ba ma a buɗewa, ana ƙoƙari a rufe ne ta yadda ya kasance dai za a rufe al'aurarsa kamar yadda yake da alhurma sanda yake da rai. Kamar yadda muke ganin wannan gado, yana da kyau mu ringa samar da shi a irin wurarenmu, mu ma mu yi amfani da shi. Gado ne da in an zuba ruwa sai ya gangare ya wuce ƙasa. Sannan sai a cire tufafin mamaci kamar yadda muke gani, zai fi sauƙi ba tare da an tsiraita mamaci ba. Sai a yanke tufafin ta ƙasa. Gani? Sai a cire tufafin saboda gudun kada a ainihin wato tsiraita shi. Sannan idan an rufe shi, an cire wannan tufafi, sannan za a ƙara gyaggyara wannan rufe al'aurarsa da aka yi saboda kar ta wato ainihin buɗe. Sannan sai abu na gaba, za a lallanƙwasa gaɓoɓin mamaci ta yadda ta yiwu a matsayinsa na wanda ya mutu, ƙila kan a zo wankan nasa har ya fara ƙandarewa, to za a ɗan ƙoƙarin tattaɓa gaɓoɓin yanda ba zai ringa, za a juya shi yadda ake so. Sannan sai na gaba, za a ɗan gyaggyarta abin da yake na gashin baki game da shi, wanda shi gemu dama ba a askewa kamar yadda yake. Sannan sai guraren da yake iya ajiye datti Kamar haka duk za a bi a cire kuma sannan a wanke. Sannan abu na gaba, za a tallabo mamaci a ɗan daddanna cikin shi a hankali, saboda idan akwai abin da ya rage na bayan gari ko kuma fitsari zai fito a wannan lokaci. Daga nan sai a yi mai tsarki ba tare da an buɗe shi ba. Za a miƙa hannu ciki kamar yadda muke gani, za a sa wannan ƙyalle. Aha, sai a saka hannu ciki a zuba ruwa a yi mai tsarki. Na'am, za a mai tsarki ba tare da buɗe wato ainihin al'aurarsa ba. Haka za a zura hannu a kuma zuba ruwa. Kamar yadda nake faɗa mana dai, yana da kyau mu tanaji irin waɗannan kayayyakin aiki mu ma a wurarenmu. Idan mun lura, shuwa ce ta hannu wadda kawai miƙa ta ake a zuba ruwa duk inda aka so. Sannan abu na gaba, za a yi wa wannan mamaci wato alwala kamar yadda ake yin alwala mutum sanda yana da rai. Kamar yadda muka sani, siffar alwala za a wanke hannu biyu, sannan a yi kurkurar baki, a shaƙa ruwa, a wanke fuska, a yi shafan kai, a yi shafan kunne, sannan kuma a wanke ƙafa. Haka za mu gani, ga shi nan haka za a yi wa wannan mamaci. Sannan kamar yadda muke gani, sai a ɗebi ruwan ita wannan magarya a fara wanke mamaci ta sama da shi, saboda ita wannan magarya takan zama kamar makwafi ne na sabulu, amma abin da shari'a ta zo da shi shine za a sa magarya. Magarya za ta tafiyar da duk wani ƙwayoyin cuta da wani bacteria da ke jikin shi wannan mamaci, ta yadda za a same shi tsaf. Haka za a wanke shi da wannan ruwan magarya da ruwan kafur kamar yadda muke gani. Kamar yadda muke gani, ba sai an buɗe al'aurar shi ba, ta ko'ina za a zura a wanke shi da wannan ruwan magarya da ruwan kafur.
Sannan za a juya mamaci ko ina da ko ina, za a wato ainihin wanke shi. Kamar yadda muke gani, ga shi wannan mamaci bakin gwargwado an wanke shi ƙal yadda ya kamata. Kamar yadda muke gani, wannan lulluɓi ya jiƙe wancan, za a samu a tsatstsane ruwan da ke jikin wannan mamaci, sai a cire wancan da ya jiƙe, a sa kuma wanda bai jiƙe ba. Kamar yadda dai muke gani, shi wannan gadon wanke gawa gado ne na zamani na sauƙaƙe wannan aiki, wanda yana da kyau mutanenmu da maƙeranmu su ga sun koda kwatanta ƙera irin shi ne, wanda zai sauƙaƙe wurin wanke gawa. Kamar yadda muke gani, su wannan kusan a iya cewa lab ne na musamman aka tanada don shi wannan aiki na wanke gawa, da komai da ruwa a ciki da duk wani kayan aiki an tanaje shi. Wanda yanzu kun ga an gama da gadon wanke gawa, sannan sai a sa shi a kan likkafani. Kamar yadda muke gani can, likkafani ne, gadon sa likkafanin ne wanda an riga an shimfiɗa. Za a ɗauke shi daga kai a ɗora shi a kan gadon sa Shi likafani. Mun gani ko cikin hanya mafi sauƙi an ɗauke shi ba da ana tagwan-tagwan da mamaci ba. Mun gani hanyoyi mafiya sauƙi, dabara mai kyau ta ita ta shi wannan wato aiki na wankan gawa. Abu zassauƙi dai gashi nan kamar yadda muke gani. Wannan likafani kamar yadda muke gani guda uku ne, riɓi uku kenan. A iya sa wa mutum riɓi uku zuwa biyar zuwa dai bakwai, wanda wannan sauran sharhi malamai za su yi a kan shi, amma dai gashi nan ana sa uku. Wannan za a mai amfani da guda uku ne. Kamar yadda muke gani nan, turare ne ake ɗan shashafawa jikin mamaci da kuma jikin tufar, wato likafanin kenan. A wannan mataki shine ake sa turare. Ana sa turare mai ƙamshi ga shi mamaci. Kamar yadda muke gani, riɓi na farko kenan na likafani. Sannan mun gani ko sai a suɓale wancan tawul da aka sa, a bar wato likafanin a jiki. Sannan mun ga ga riɓi na biyu nan za a sa. Sannan riɓi na uku. Kamar yadda muke gani gashi nan an nannaɗe kan wannan gawa. Kamar yadda muke gani, an ƙulle sama kuma an ƙulle ƙasa, sannan an ƙulle tsakiya. Kamar yadda muke gani gashi nan an saka likafani, amma an buɗe fuskar wannan mamaci. A wannan lahza ne, ma'ana a wannan lokaci, sai ake ba da dama da 'yan uwa da abokanan arziki ga waɗanda za su zo ci gare shi su yi addu'a, su yi bankwana da shi. Ga fuskar shi nan a buɗe, wanda idan an gama za a rufe ta. Daga nan kuma sai a maida wannan likafani kamar yadda muka gani. Sai a maida shi kamar yadda yake, sai a ƙulle.
Wannan abu ne da yake da kyau mutane su koya. Shari'a bata ce sai malami ne zai aikata shi ba. Abin da ke gaba shine yin sallah a kan mamaci, wanda kamar yadda muka gani gashi nan liman ya yi kabbara ta farko, wanda abin da ke cikin kabbara ta farko mutum zai karanta, zai yi ta'awuzi, bismillah, ya karanta wato ainihin suratul Fatiha. Bismillah Rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zuwa dai ƙarshen Fatiha. Kamar yadda muke gani a gashi a kabbara ta biyu mutum zai yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Gwargwadon dai abin da ya samu na salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wato kabbara ta biyu. Sannan sai kabbara ta uku wanda za a karanta addu'a ga mamaci, wanda abin da ake karantawa Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu واغسله بالماء والثلج والبرد اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. Kamar yadda muke gani, wanda in mace ne kuma za a juya a saka damirin mace, da kwai kuma yadda sunna ta karantar ake karantawa idan kuma ƙaramin yaro ne wannan. Sannan sai kabbara ta huɗu, wanda shi kuma za a yi addu'a akan wato shi abin nan masu waɗanda suke da rai. Za ka yi addu'a ga 'yan uwa musulmi, za ka ce Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Daga nan sai sallama kamar yadda muka gani. Allah ya datar da mu a wannan aiki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu ƙare da imani. Allah ka sa ran da za mu haɗu da kai ta zama ita ce rana mafi alkhairi a tarihin rayuwarmu ya Allah. Allah kai mana gafara, kai mana rahma. Allah ka saka wannan aiki a mizani namu na lada. Ya Allah maɗaukin sarki, ka gafarta mana zunubanmu. Ran da za mu haɗu da kai, Allah ka sa ita ce rana mafi alkhairi a tarihin rayuwarmu ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.